Shi dai wannan matashi baƙo ne a wannan gari, sannan ya shigo ne don neman abin da zai rufa wa kansa asiri. Amma abin da ya fi bashi mamaki shine yadda ya ga mutane suna ta watsewa suna guduwa daga wannan kasuwa suna neman mafaka. Ya rasa wa zai tambaya, yake tambayar kansa to me yake faruwa? Yana cikin wannan hali sai hango wani attajiri ya shigo cikin wannan kasuwa akan keken doki. Mutumin yake ce masa, me kake jira a wannan waje? Ya ce aiki nake nema domin in rufa wa kaina asiri. Ya ce ka kwantar da hankalinka, in dai aiki ne ka samu. Hau mu tafi, za mu je gida zan yi maka bayani. Ya ce masa wani irin aiki ne zan maka? Ya ce kada ka damu, idan muka je za ka gani. Cikin tsoro da rashin tabbas, haka ya haƙura ya hau wannan keken doki. Amma zuciyarsa cike take da tambayoyi iri-iri. Me yasa da mutane suka gan shi suke watsewa daga wannan kasuwa? Me yasa kuma zai ba shi aikin da ba zai iya masa bayaninsa ba har sai sun je gidansa? Da irin waɗannan tambayoyi yake ta binsa. Haka dai har suka isa gidan shi. Bayan sun shiga sai ya ga gidan gida ne na alfarma wanda aka ƙawata shi da zinare. Gida ne wanda komai akwai a cikinsa. Mai gidan ya umarci mai masa aiki da ya kawo musu abinci, da shi da wannan baƙo nasa. Haka kuwa aka yi, ya kawo musu abinci suka zauna suna ci. Kuwa ga wata kyakkyawar yarinya a gabansu ta bayyana. Saurayin yake tambaya wannan kuma wace ce? Shi kuma attajirin ya ce masa ‘yata ce, ita kaɗai na mallaka. Abin da saurayin ya kula da shi shine wannan yarinya tana cikin damuwa. Dukkan alamunta sun nuna cewa akwai abin da yake damunta domin fuskarta babu fara'a sannan a tare da ita babu walwala. Duk kuwa da irin wannan gida da take rayuwa a ciki, wannan ya ƙara wa wannan matashi tambayoyi a cikin zuciyarsa. Attajirin ya nuna wa wannan matashi ɗakin da zai kwana, in ya so zuwa da safe su tafi inda za su je su yi aikinsu. Shigarsa ke da wuya sai wannan budurwa ta shigo cikin wannan ɗaki. Ta ce masa, na kawo maka kyauta ne, wannan zinare ne da kuma jauhari, ka riƙe su, za su yi maka amfani. A duk lokacin da ka shiga yanayin da kake da buƙatar taimako, to ka haɗa su su biyun ka buga. Idan suka yi tartsatsi, tabbas za ka samu taimakon da kake buƙata. Ya ce mata, to amma kuma na kula da yanayinki kamar kina cikin damuwa, shin menene matsalarki? Ta ce babu komai, ta tafi ta bar shi. Shi kuwa ya kwanta. Washe gari da safe wannan attajiri ya zo ya tashe shi. Ka shiga cikin sahara ba su tsaya ko ina ba sai kusa da wani dogon tsauni mai nisan gaske. Wannan tsauni ya ba shi mamaki saboda bai taɓa ganin irinsa a tsayi ba. Attajirin ya ɗau ruwa ya ba wa wannan matashi ya ce ka sha kafin mu fara aikin da ya kawo mu. Shi kuwa ya karɓa ya sha. Ashe attajirin ya sa maganin bacci a cikin wannan ruwa. A take yana sha bacci ya ɗauke shi. Sai ga wasu gaggan tsuntsaye na angulu suka sauka suka kewaye wannan matashi. Suka yi sama da shi sai da suka ɗora shi akan ƙololuwar wannan dutse. A lokacin ya farka su kuwa tsuntsayen suka watse. Ya leƙo ƙasa ya ga irin nisan da yake kashi. Sai yake cewa wannan attajiri, me yasa ka ɗora ni akan wannan waje kuma me kake nufi da ni? Ya za a yi na sauko? Ya ce dole ne sai ka sassaƙo min zinaren da yake kan wannan dutse kafin in sauko da kai. Kuma idan ka cika adadin da nake buƙata. Dole matashin nan ya ci gaba da sassaƙo zinare yana watso masa ƙasa, shi kuwa yana tarawa. Sai da ya tara adadin da yake buƙata. Ya kwashe da dariya ya ce masa, na gode fa ɗan wahala. Ka tara min fiye da ma abin da nake buƙata. Matashin ya ce, ni ba dukiyar ce damuwata ba, ka gaya min yadda zan sauko. Ya ce mutum 49 ne suka hallaka akan wannan dutse ta irin wannan aiki da kai min. Saboda haka yau kai ne cikon na 50. Cikin dariyar mugunta ya tattara wannan zinare ya juya ya yi tafiyarsa ya bar matashin akan wannan dutse. Shi kuwa damuwa ta ebe shi ya rasa menene mafita. Yana cikin wannan tunani ga yunwa ga ƙishi ga rana. Sai ya tuno da wancan abun da wannan yarinya ta bashi, ma'ana zinare da jauhari. Ya ɗauko su ya aikata abin da ta sa shi, ya buga su ya ƙyasta. Da wani haske ya fita nan take sai ga aljani ya bayyana a gabansa. Yake ce masa, faɗi abin da kake buƙata yanzu yanzu in aikata maka. Cikin tsoro saurayin yake ce masa, ina so ka sauke ni akan wannan dutse zuwa ƙasa. A take ya sauke shi a ƙasa. Matashin ya ci gaba da yawo a cikin saharan nan yana neman gidan wannan mutumi, amma bai samu ba saboda hankalinsa ya juye. Ya gagara gane hanyar da ya fito da kuma wacce zai yi. Sai haɗu da wani dattijo da alama yana da ilimi na sanin cikin wannan sahara, ya tambaye shi. Tsohon ya ce masa, me ya kawo ka cikin wannan sahara kuma kana baƙo? Ya kwashe labarin duk abin da ya faru ya gaya masa. Ya ce ina so ka kwatanta min gidan wannan azzalumin mutumi. Tsohon ya kwatanta masa gidan ya ce amma ina yi maka nasiha. Ka yi haƙuri da abin da aka yi maka na cutarwa, ka kama gabanka, ka rabu da shi.
Domin wannan mutumi mugu ne, tabbas zai iya hallaka ka. Shi kuwa matashin ya ce, na ji nasiharka kuma na gode, amma ina tabbatar maka ba zan iya haƙuri ba. Dole sai na ɗauki fansa akan wannan abin da wannan azzalumi ya aikata min, domin ya nufi ya hallaka ni ne, kuma ya raba ni da dukiyar da gumina ne ya tara ta. Tabbas sai na ɗauki fansa akan wannan al'amari. Tsohon ya ce, to shikenan, Allah ya baka nasara, Allah kuma ya fidda kai daga sharrinsa. Bayan ya iso gidan, sai ya nemi wuri ya laɓe domin ya fara da tattara bayanai kafin ya shiga. A lokacin ya ga wannan mutumi ya fito da keken dokinsa ya wuce. Shi kuwa ya kutsa cikin gidan ya je ya samu wannan yarinya. Ta tare shi cikin murna tana cewa, dama na ji a jikina tabbas za ka kuɓuta. Ya ce, sosai kuwa, Allah ya tseratar da ni da taimakonki saboda waɗannan duwatsu da kika bani. Tabbas daga buga su na samu mafita daga cikin yanayin da nake ciki. Allah bai sa na hallaka ba kamar sauran waɗanda na gani akan wannan dutse. Ya ce, tambaya ta shine, tun lokacin da na zo gidan nan na ganki a cikin yanayi na ƙunci da baƙin ciki. Na tambaye ki, kin ce babu abin da yake damunki, amma fuskarki tana nuna damuwa. Ta ce, sosai kuwa, abin da yake damuna shine ni ba 'yarsa ba ce, ni matarsa ce. Abin da ya ba wa matashin mamaki. Ga ki yarinya mai ƙananan shekaru, ga shi shi kuma babba ne dattijo, ta ina ya zama mijinki? Ta ce da shi, abin da ya faru da kai shine abin da ya faru da ni. Ni mareniya ce, bani da uwa kuma bani da uba, sai yayana guda ɗaya. Wata rana muna tafiya da shi a cikin wannan kasuwa da ya ɗauko ka. Sai ya zo ya tare mu yana tambayan yayana, me muke jira a wannan waje? Yayana ya ce masa, na zo ne ina neman aiki domin in rufa wa kaina asiri tare da ƙanwata. Ya ce, in dai aiki ne ka samu, ka biyo ni mu tafi gida, zan baka aiki. Ya ce, wani irin aiki ne? Shi ko ya ce masa, kada ka damu, idan muka je gidan za ka gani. Sai ya ce, to shikenan za mu je, amma zan tafi da ƙanwata. Ya ce, a'a, wannan aikin naka ne kai kaɗai, ba zai yiwu ka tafi da ƙanwarka ba. Ya ce, ni ko in dai ba da ita zan tafi ba, to na haƙura da wannan aiki. Sai ya ce, to babu komai, ku biyo ni mu tafi. Ya ɗauke mu ya kawo mu wannan gida, ya ajiye mu da niyyar zai ba wa yayana aiki. Lokacin da ya kai mu gidansa, ya ba mu abinci, ya ba mu masauki. Muka kwana. Washe gari da safe, ya kira yayana ya ce masa, ka shirya domin za mu tafi aiki yanzu. Yayana yake tambayansa, menene aikin? Ya ce, kada ka damu, idan muka je za ka gani. Ni kuwa ya ce, in zauna in jira shi, kada in damu, ba za su daɗe ba za su dawo. Haka ya tafi ya bar ni cikin zulumi, ya ɗauki yayana suka tafi. Sai gashi ya dawo da wannan keken doki a cike da zinare, amma ba tare da yayana ba. Na ce masa, ina yayana, ban ga kun dawo tare ba. Ya ce, lokacin da muka je muka hau tsauni muna sauko da zinare, ƙafarsa ta zame ya faɗo ya mutu. Saboda haka ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddara, yayanki ba za ki sake ganinsa ba. Na yi kuka har na gaji. Na ce masa, shi kenan, tun da haka ne, ya ɗauke ni ya maida ni gidanmu. Shi ko ya ce, idan na maida ke gida yanzu, ai ba ki da wata gata tun da iyayenki ba sa raye. Me zai hana ki ci gaba da zama a wannan gida, tunda zan iya ɗaukar nauyin rayuwarki? Ita kuwa ta ce, ta ya zan zauna da kai a wannan gida? Ba aure ne tsakanina da kai ba. Ya ce, kada ki damu, ni zan aure ki, zan zauna da ke a cikin wannan gida. Baƙin ciki ya ƙara rufe ta, saboda tana ganin tazarar shekarun da ke tsakaninsu. Dole ba ta da zaɓi na biyu, ta amince ya aure ta, domin idan ma ta tafi ba ta da kowa kuma ba ta san gun wanda za ta je ba. Dama yayanta shi kaɗai ya rage mata, shi ma kuma gashi ya mutu. Wata rana da daddare bayan mun ci abinci mun ƙoshi, ya ɗauki giya ya sha, ta bugar da shi. Ya yi ta maganganun da bai san yana yi ba. A nan fa ya tona wa kansa asiri, ya dinga bayanin duk yadda yake gudanar da harkokinsa. Na fahimci duka mutanen nan shi yake kashe su, har ma da yayana shi ya kashe shi. Wata rana ya shigo da waɗannan dutsuna guda biyu da na baka, yake faɗa cewa a duk lokacin da na buga waɗannan duwatsu guda biyu, tabbas zan samu taimako. Saboda haka ki kula da su fiye da yadda za ki kula da sauran dukiyata. Tun daga lokacin da na fahimci haka, ni kuwa na sa a raina duk wanda ya sake zuwa gidan nan zan ba shi su. Tun daga ranar da ka shigo gidan nan na fahimci lalle kai mutumin kirki ne. Shi yasa na faki mijina na ebo wa'innan duwatsu na baka domin ka kuɓuta, kuma Allah ya yi ka kuɓuta. Ta tambaye shi menene sunanka, ya faɗa mata. Sannan ya kwashe labarinsa ya bata. Shi kuwa ke tambayanta, kina da ra'ayin fita daga wannan gidan? Take cewa tabbas ina da ra'ayin fita daga ciki, Ya ce, "To ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu sai na tseratar da ke daga hannun wannan azzalumin. Ni kuwa ba zan bar gidan nan ba sai na ɗau fansa akan abin da ya min." Suna cikin wannan hira sai suka ji dawowan wannan attajiri, ya kuma taho tare da wani matashin wanda zai sake kashewa nan gaba. Shi kuwa wancan matashin na farko ya samu wuri ya ɓuya, yana sauraron sa duk abin da suke shiryawa. Washe gari da safe ya ɗauko wannan matashin na biyu da yake ƙoƙarin kashewa ya nufi sahara da shi. Ashe wancan kuma yana bibiye da su a baya. Yana tafiya yana laɓewa har suka isa wannan waje. Bayan sun isa, ya zuba musu ruwa a kofuna guda biyu kamar dai yadda ya saba. Ya faki idon wannan matashin, ya ɗebo maganin bacci ya zuba a cikin ruwansa. A lokacin shi kuma wancan matashin na farko yana ɓoye a bayan dutse, sai wani irin kuka na kura. Lokacin hankalin wannan attajiri ya tashi, ya tashi ya zaga domin ya ga me ke faruwa ko kurar ce ta biyo su. Shi kuma a lokacin ya sauri ya zagayo ta ɗaya ɓangaren, ya zo ya canja kofunan nan guda biyu, ya koma ya sake ɓuya. A lokacin da suka dawo sai zama wannan attajiri shi ne dai sha ruwan da ya zuba maganin bacci a ciki. A lokacin bacci ya ɗauke shi, su kuwa waɗannan tsuntsaye suka bayyana kamar yadda suka saba. Shi dai matashi na biyu kallo kawai yake, bai san me ke faruwa ba, bai kuma fahimci me ake ba. Tsuntsayen nan suna zuwa suka ɗauki wannan attajiri suka yi sama da shi, suka aje shi a ƙololuwar wannan tsauni. A lokacin ya farka ya ga abin da yake faruwa da shi, sai ko ya ga wancan matashi na farko. A lokacin ya gane cewa ashe fa bai mutu ba, abin da ya bashi mamaki kenan. Yake tambayansa, "Me yake faruwa da ni? Kai kuma ya aka yi ka rayu? Ka taimaka ka sauke ni daga kan wannan dutse." Ya ce, "Kada ka damu, za ka sauko, amma fa sai ka ɗebo min zinare daga kan wannan dutse ka watso min su." Haka dole attajirin nan ya ci gaba da sassaƙar zinare kamar dai yadda waɗanda yake ɗorawa suke masa. Shi kuwa ya dinga tara waɗannan zinare har sai da ya cika duk abin da ya zo da shi. Ya yi dariya ya ce masa, "Na gode sosai ɗan wahala, domin ka tara min fiye da abin da na yi niyya." Shi kuwa attajirin ya ce, "Ni duk wannan dukiyar ba ita ce a gabana ba, ni dai damuwata ka sauke ni daga kan wannan tsauni." Matashin ya sake dariya, sai ya tuna da irin abin da ya faru da shi a farko, yau kuma shi ne ke faruwa da wannan attajiri. Sai ce masa, "Kada ka damu, mutum 49 ne suka mutu akan wannan dutse, kuma kai ne cikon na 50." Ma'ana dai ya rama abin da ya faɗa masa a farko da isgilanci. Haka ya tattara wannan dukiya ya tare ta gu ɗaya. Shi kuwa matashi na biyu ya ba shi labarin duk abin da ake ciki, domin bai san me yake faruwa ba. Ya ce da shi, "Ka gode wa Allah da ya kuɓutar da kai daga mutuwa a hannun wannan azzalumi kamar yadda ya kuɓutar da ni." Suka tattara dukkan wannan dukiya suka tafi gidan attajirin. Yayin da ita kuma wannan yarinya ta ga ya dawo lafiya, ta cika da farin ciki na kuɓutarsa. Ya kwashe labarin duk yadda aka yi ya bata, har ma da yadda shi wancan attajiri ya halaka akan wannan dutsen da yake halaka mutane. Ta yi farin ciki sosai da wannan. Ya gabatar masa da buƙatar aurenta kuma ta amince, suka yi aure. Sannan kuma suka ci gaba da zama a cikin gidan wannan attajiri, suka ci gaba da rayuwarsu. Yayin da suka buɗe taskar da yake tara wannan zinari, suka ga dukiya ce wacce ba za su taɓa iya cinye ta ba saboda yawanta. Ya cika amalanke ya shiga da shi kasuwa. Ya tara mutane ya ba su labarin duk abin da yake faruwa. Mutane sun yi mamaki sosai da halin wannan attajiri. Shi kuwa Iba ya dinga sadaka yana rabarwa talakawa. Wannan abu ya ƙara musu farin jini a idon al'umma. Suka dawo gidan nan suka ci gaba da rayuwarsu. Gidansu ya zama makomar mabukata. Duk wanda bai da zai yi nan yake zuwa a yanke masa damuwa. Haka suka ci gaba da rayuwarsu har suka tara 'ya'ya. Labarinsu ya zama abin bayarwa a tatsuniyoyi da hirarraki da kuma makaranti, musamman ga yara. Mai saurare, ko baka da zinare, kana da abin da ya fi zinare tsada. Su ne iyayenka. Idan Allah ya sa iyayenka suna raye, ko ɗaya daga ciki yana raye, ka yi iya ƙoƙarinka ka kyautata musu. Domin kuwa sun fi zinare tsada a rayuwarka. Kada nadama ta biyo baya lokacin da za ka buƙaci kyautata musu kuma ba sa nan. Idan kuwa ba sa raye, ko ɗaya daga cikinsu ba ya raye, yaushe rabon da ka yi musu addu'a da niyyar Allah ya kai musu har kabarinsu? Kada mu manta da wannan. Da iyayensu suke raye, Allah ka ba su abin da za su hidimta musu, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu.